Kwashe-kwashen zunubi, shirme, datti. Allah ya maka ni'ima, ya baki lafiya, ya baki tsawon rai. Ga wasu ba su kai shekarunki ba an tushe su a kabari, suna nema su yi tasbihi ko guda ɗaya, amma ke an baki lafiya, an baki lokaci, kuma ana ta kukan talauci, amma duk da haka kina fitsara. Wasu a ce maka ba kuɗi, ba a kaza, sai an zo biki kaga irin da ake waƙa mutu waƙa tashi, hadda bashi, sai kin ciwo bashi kin yi fitsara. Dole ne ki kai kanki wuta? Dole ne? Wallahi mata ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi mata ku ji tsoron Allah. Kuma wannan maganan da kuke ji daga bakin mu, ƙaunar rahama ne sa Allah ke sa kuke jinta. Ku zo don wasu su gaya muku, ai muku daɗin baki, ai muku kaza, ai ba so hajiya ta fushi, ki mutu. Abinda annabi ya faɗa sai an gaya miki. Kuma ba za ki san mu ne masu son ki ba sai mun tsaya gaban Allah mu da ke. Sai mun tsaya gaban Allah mu da ku. Ranar za mu ce Allah mu mun isar, hukunci da wurinka, mu dai mu kanmu mun zo da namu zunubin, ka yafe mana mu yi gaba, ka yafe mana namu. Ke da kika ga za ki iya, to wai yanzu mace har tana da lokacin lalatawa ta fitsara. Ke da akwai kwanakin da ko sallah baki, akwai kwanakin da ko azumi baki. Annabi sallallahu ya kira ki naqisatul aqli wad din, kina da tawayan hankali da addini. Aka tambaye shi me tawayan addini, ya ce ashe ba akwai kwanakin da baki sallah, sallah ranakun baki yin su. Mace da ke da shekara 50 in ta fara al'ada shekara 16 ko 17, in ba ta yi wasa da sallah ba, dududu sallanta bai kai na shekara 5 ba. A shekara 50 in ba ta yi wasa da sallah ba. To kuma kin zo kina abin nan. Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ji kansa da rahama, da shi muka wannan lissafin a BUK kafin ya rasu, lokacin muna jami'a. To ke kuma kin zo ga rayuwanki, rayuwanki na masu rauni, namiji ya lalata ke gaba abin shi, ya naƙasa ki, shi ko ya dawo amshe shi. Duk barnan da namiji zai yi yana dawa ya kame a makwabtansu sai a bashi aure, a makwabtansu sai zama limami a unguwa. Amma mace abin da bai yiwuwa gare ta kenan, bai yiwuwa, an miki bakin fenti kenan, sai abin da Allah ya yi. To ya za ku biye masarra, ya za ku biye ma shaidan, ya ku yan uwa masu albarka? Alhalin Allah na son ku, Allah na mutunta ku, Allah na son ku da rahama, Allah na ƙaunatan ku, Allah ya ce a ji tausayin ku. Ɗiya mace ce fa annabi sallallahu alaihi ya ce wanda ya ɗauki nauyin guda biyu shi ɗan uku ɗan kai ba ma ɗaukan nauyi ba, wanda ƴaƴansa mata suka mutu, ƴaƴa mata kika yi ɓari, miscarriage, ko suka kika haife su ba rai, ko ba su daɗe ba suka mutu, in dai ƴaƴan nan mata ne guda uku, annabi sallallahu alaihi ya ce ke ƴar aljanna ce. Bai faɗa akan maza ba, ba a ba mu namiji wannan falalar ba. Wata ta ce ko da biyu ne, ya ce ko da biyu ne ke yar aljanna ce. Wata ta ce ko ɗaya, ya ce ko da ɗaya ce ke yar aljanna ce. Mace ce kaɗai annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda Allah ya bashi ya mace, ya ɗauki nauyinta, ya ciyar da ita, bai ci amananta ba, bai tozarta ta ba, ta girma ya aurar da ita, shi ɗan aljanna ne. Ba faɗi wannan akan ɗa namiji ba, yana dai da ladan ciyarwa, amma ga mace. To yanzu duk wannan gatan da Allah ya miki, ko kuma ke sai ki zo da fitsara zaki saka, zaki ma Allah godiya? Don Allah, dan san annabi, wannan yayi daidai da hankali? Ko a nan muka tsaya, wannan sako ne da ya kamata a faɗe shi, ya kamata lallai a san da shi. Wallahi tallahi mata ku ji tsoron Allah, wallahi tallahi mata ku ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce mata sun fi kowa yawa a gidan wuta. Ya faɗi dalili biyu, ya ce kuna yawan zagin 'ya'ya, sannan ya ce kuna butulce ma mazajen ku a shimfiɗa, wanda kuma duk wannan na samo asali ne daga rashin tarbiyyar da aka kullo auren a kansa. Domin da an kullo aure da tarbiyya irin wanda iyayenmu a jiya suke yi, mace ba ta saba ma miji, kuma wahala sun fi shan wahala fiye da matan yau. Me yasa ba su yaji? Me yasa auren bai mutuwa? Me yasa mazan su ma suke kaunatar su? Ni na san namijin da yanzu yana nan a Zariya, shekarar shi 87. Wata rana na je, iyalinsa ma tana raye, dukkansu sun tsufa fitik. Radda na je wurinsa, iyalin ba ta da lafiya, an kwantar da ita a asibiti. Ina zuwa wurin shi ya ce yi sauri ka kai ni, kar ta ga kaman ban damu da ita ba, na daɗe ban zo asibitin ba. Ɗan shekara 80. Ya ce kar ta ji haushi, abin da ya faɗa min kenan.
Ya ce kar ta ji haushi, ta ga kaman ban damu ba ne, don Allah ku mu je ko sallah ne na yi a can. Haka muka ji iyalinsa. Wannan wata sha'awa ne, ina ma ina wannan magana. Amma wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, mawaddatan wa rahma yana samuwa ne an samu alkhairi ta a farkon lokaci. Da haka a gyara, maganin aji shine a gyara. Wanda ya gyara ya gyara dan kansa, wanda ya butulce Allah ya sani. Mu dai mun faɗa, mu ma ta kanmu muke yi. Ba mun ce mun fi wasu ba ne, ba mun ce mu ma ba mu kuskure ba ne, amma dai wanda ya aiki da alkhairi shine wani alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah ya shiryar da mu da ku baki ɗaya.